Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 8. Cikin tsananin tsoro da fargabar abin da zai iya faruwa da su, ta fara ambatan Allah. Allah, gani gare ka ya Allah, da kai na dogara. Allah, kuma a gare ka kadai nake buƙatar taimako. Ya Allah, ka kare mu da zuri'ata ya Allah. Kamar daga sama suka hango mota na zuwa da mugun speed. Gaban shi ta shiga ba tare ma da ta sani ba. Wani wawan birki aka taka a daidai lokacin mutanen suka iso su. Zaune yake yana karewa situation ɗin kallo cikin son fahimtar abin da ke faruwa. Abu irin haka baya gaggawa saboda yanayinsa na famous mutum, celebrity. Ana iya tracking ɗinsa cikin sauƙi, duk da babu mahalukin da ya san ma yana Najeriya, banda yaran shi sai waccan tsohuwar da ta sa shi zuwa. Tuna haka kaɗai ƙona mai rai yake. Dan Allah kar ku cutar da mu, babu abin da muka muku. Hidaya ta faɗi tana haɗa hannuwanta wuri guda cikin tsoro. Mu ma dan Allah ki yi haƙuri, babu yadda kika iya. Hanyar samun mu kenan, ɗayan ya faɗa. Ƙara ƙanƙami Aisha Hidayat ta a hannunta tana girgiza kai tana cewa, ba zan taɓa bari ku taɓa min yarinya ba, ba zan taɓa bari ba, sai dai in kashe ni za ku yi ku ɗauke ta. Hakan ma sai a yi ai, abin da muka sani yau sai mun ɗauki yarinyar nan. Buɗe ƙofar motar akai wadda duk ya saka su mai da hankali kai. Sai da ya shafe seconds kan ya sako kafafunsa ƙasa ya sako cikin wani salo na burgewa. Sanye yake da tracksuit, riga da wando na Fendi mai tsananin taushi da tsada. Dark ash ya saka hular a kansa yadda ya rufe girarsa da rabin idanunsa. Hancinsa sanye da face mask as usual. Cikin dakakken muryar nan tasa ya ce, "Says who?" Duk kallon shi suke yi kan na farkon ya ce, "Kamar ya says who? Mu muka ce haka, kuma dole ma mu ɗauke ta. Malam, ka kama gabanka, babu ruwanka. Baba, ka motar mu ce." Hannun wadda aka kira da baban ya miƙa da nufin kamota, sai tar ya ji an riƙe hannun. Wani wawan juyi ya murɗe hannun tare da sauke mashi naushi da kafa ɗaya a fuska. Ihu ya kwala yana zubewa, sauran suka yi kansa laga-laga ya musu, su huɗu kan suka miƙe suka gudu. Duk wannan dukan da ya musu ko hular kansa bai faɗi ba, bare Hidayat da ta ƙara rukunkumi Aisha ta ka fuskarsa. Haka ne yana duken ne kamar irin wanda baya so hannunsa ya datti ɗin nan. Hannaye ya sanya aljihu ya tsaya yana kallon su. So yake yayi magana, sai dai ransa ɓace yake da abubuwa da yawa. Tsaki mai ƙarfi ya ja ganin Hidayat ta fara jan Aisha za su tafi a tsakar daren nan. "Shiga mota," ya faɗi magana cikin dakakkiyar murya salon ba da umarni. Cak Hidayat ta tsaya, gabanta na dukan tara tara. Muryarsa kaɗai ya haifar mata da wani kalar faɗuwar gaba, bare umarnin da ya bayar, shi kuma da wanne ya zo. Watsar da shi ce ta sake jan Aisha tana jijjiga Junior da yake ta kuka. "I said enter the damn fucking car." Kawai sai ta fashe da kuka mai ƙarfi saboda tsoratar da ta yi. Hakan ya sa Aisha ma ta fara sabon kuka. Wani tsakin ya kuma ja kamar ya wuce ya tafiyarsa, sai dai tun da ya gane Aisha daga cikin mota ya ji ba zai iya tafiya ya ƙyale su ba. Hakan ne ma ya saka shi fitowa taimakon sa. But look at what her mother is doing. Bai san wasu irin mutane ne a Najeriya ba. Har yanzu mamakin wannan da suka zo. Wayannan da suka zo satar Aisha kirikiri yake yi. Haka ƙasar mu ta lalace? Kallon area din ne, gidaje ne manya-manya na masu hannu da shunan garin Kano din. Kowane gida ka kalla za ka san ba ƙaramin kuɗaɗe aka kashe wurin kerawa ba. Sai dai rabi da kwata gidajen empty ne, duk ana Abuja ko Lagos ko ma ƙasashen waje. Wurin ya yi shiru da yawa da za a iya kashe mutum abin ne ba tare da kowa ya sani ba, ko da kuwa da rana ne bare dare. Hular ya sauke, gyararren punk ɗinsa rinanne ya bayyana. Hannu ya sanya ya shafa ka tare da zare face mask ɗin yana zuƙar iska tar, kyakkyawar fuskarsa ta bayyana. Damar earring ɗinsa na shining. Aisha da ke kallonsa kamar yadda Hidayat ke kallonsa ta fuske ta ruga da gudu ta je ta faɗa jikinsa tana cewa, "Daddy." Ware hannu ya taɓe ta sai ta fashe da kuka. "It's okay, you are safe, honey." Sai a lokacin Hidayat da ke kallon su ta dukar da kai tana ɗigar da hawaye. Shine Daddy? Shine wannan mutumin da ya taimaka mata a sharafan mutuwa? Shine wannan wanda ta sanadiyarsa take numfashi har kawo yanzu? Shine ya taimaki Usman a sanda ya bata garin nema mata taimako? Shine wanda ya taimaka mata zuwa kai Usman asibiti, ya biya bill ya kuma biya ambulance da ya mai da su har gida? Shine ya ciyar da mutane daga aljihunsa har mutane suka ci suka sha zuwa karewar makokin Usman? Sannan shine ya taimaka masa a yanzu da ake ƙoƙarin cutar da su? Lalle tarihin Hidayat ba zai cika ba idan ba a kira sunan wannan bawan Allah ba. Shi ɗin kamar mala'ika ne a wurinta.
Da Allah ke turo mata a duk sanda take buƙatar taimako. Ita yanzu baiwa take a gare sa saboda ya mata abin da babu wanda ya mata a duniya. Hannu Aisha ya saki yana shirin wucewa tunda mahaifiyarta ba ta buƙatar sa. Da sauri Aisha ta sake riƙe hannunsa tana kuka, ta ce, "Daddy, Daddy, kar ka tafi ka bar mu. Ba mu da inda za mu je. Abba wai ya saki mama. Mun je gida Umma ta koro mu, ni tsoro nake ji. Kar ka tafi, Daddy." Dago ido ya kalli Hidayat da ke kallon su, sai ta saurin dukar da kai ba tare da ta bari sun haɗa idanu ba. Ana Aisha ya riƙe ya zagaye ta, ya je ya buɗe gaban motarsa, ya ɗaga Aisha ya ajiye ta, ya rufe ƙofar tare da zagayewa ya je ya shiga mazaunin direba. Gwiwa a sage Hidayat ta buɗe baya ta shiga. Sanye da fitinan na ƙamshin motar na dukanta. Kunce Jiniyo da har ya gaji da kukan ya shiru tare da saka shi a kirjinta. Jakunkunan kayan su duk sun zubar garin gudu. Da gashi ba za ta iya ce mashi su je su duba ba. Ta ya ma za ta fara? Sai a lokacin ta lura da unguwar da suka kawo kansu. Wasu irin mahaukatan gidaje da ba taɓa gani ba take gani har suka isa wani golden gate mai kyau sosai. Daga motar ta ga ya ɗauki wani abu ya danna, sai gate ɗin ta zuge da kanta. Kusa kan motar ya faka a tsakankanin wasu mahaukatan Range Rovers. Fitowa ya zagayo ya buɗe wa Aisha tare da riƙe hannunta suka ɗanyi gaba. Sai Hidayat ma ta sauko cikin mamakin irin kalar shi, shi kuma kamar kurma. Cikin takunsa na zaratan maza yake tafiya, hakan yasa Hidayat ƙara sauri har suka isa ƙofar shiga gidan. Ƙofar ƙarar kansa abin kallo ne, da ƙasa kuma ta ga ya danna ƙofar ta kamo wuta, ya saka wasu numbers waɗanda suka bayyana a flash screen na lock ɗin, sai ƙofar ta magana tare da buɗuwa. Ƙarasa turawa ya shige, Hidayat ta bisa a baya. Wani kalar haɗuwar da falon ke da shi ya saka ta dakatawa, gabanta na dukan tara tara. Da wa Allah ya haɗa ta? A nan falon ya saki Aisha ya ce, "Sit," yana nuna mata kujera da hannu. Kafaɗa ta maki tana sake riƙe hannunsa, gani take kamar zai gudu ya bar su. Hidayat ta matso ta ce, "Aisha, me haka?" Hannu kawai ya ɗan ɗaga mata ya sake riƙe hannun Aisha suka yi wani ƙofa. Mintuna 5 suka fito suka haye sama da kallo ta bisu har suka ɓace. Ta sake dawo da idanunta ta golden color staircase ɗin har ƙasa tana cewa, "Abba na da kuɗi, ashe shi kan ba kuɗi yake da shi ba." Maganar da aka yi ne ya dawo da ita hankalinta, duk da dai hankalinta rabi na kan Aisha da ya haura da bata san waye shi ba, duk da ta yi trusting ɗinsa, sai dai fa a tsorace take da shi. Allah ya gani. "Madam, Oga said I shall show you a room." Juyawa ta ta kalli mai maganar, namiji ne. Bin sa a baya ta zuwa wani ɗaki a nan ƙasa. Ɗakin babu abin da babu, har TV, kuma tsare yake a tsaftace. A ƙasa kan Santaruk ta zauna, sai ga mutumin ya sake dawowa da kayan cook. Ya ajiye mata tire da varieties of food wanda ba Nigerian dishes ba. Ya ce mata, "This is only what you have. If you can't eat, then I shall cook you something different, ma." Kallon tire ɗin ta yi, abinci har kala biyar, duk da ba yawa yawa ba, sai dai ya ce ba za ta iya ci ba. Wace ce ita? Girgiza kai kawai ta ce, "Is okay, I will have this. Thank you, ma," ya ce kan ya juya ya fice. Cin abincin ta yi sosai saboda yunwa da dama take ji kamar mene. Tana gamawa ta sake zama da ta shayar da Jiniyo cikin tausayin rayuwarsu. Tana nan zaune har wuraren 1 ta ji knock a hankali. Miƙewa ta je ta buɗe, sai idanunsu suka sarƙe wuri guda. Sassanyen ƙamshin sa ya dake ta. Sanye yake da silk riga da wando na bacci cream colour, sai dai ba ƙaramin kyau yi ba. Bata san me za ta ce ba sai ta nemi dabar cewa Aisha da ke ɗauke a kafaɗarsa ya nuna mata da hannu, ya ce a ƙasaitarce, "Can I put her on bed?" Mika hannu ta za ta karɓe ta, ya mata kallon uku saura kwata. Ya wuce ta ya nufi gadon ya shimfiɗe ta. Ya zo ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Sai da ya fita ya ja ƙofar kan ta sauke numfashin da take riƙe da shi. Mene? Gani yake ba za ta ɗaukar Aisha ba ko me? Amma lallai mutumin nan ya rena ta. Tabe baki ta shige zuwa gadon tana kallon kayan bacci masu taushi da Aisha ke sanye da su. Ba ƙaramin kyau ya mata ba. Shi ko Allah Andy inda ya samo shi. Bayi ta shiga shi ma tana mamakin kyawunsa. Duk abubuwan amfanin ciki bata taba gani ba tunda ita ba kallo take ba, kuma gidansa akwai na zamanin, sai dai fa ba irin wannan ba. Ta dan yi dube-dubenta da taɓe-taɓe, ta samu ta yi tsarki tare da alwala. Bata san gabas ba, amma ta so ta yi shafa'i da wuturi kafin ta kwanta. Haka dai ta kwantar da Jiniyo a kan gadon, ta kashe esin da wutar kan ta kwanta.
Tunaninta ta faɗa na yadda za su yi rayuwa. Tana so ta rayu ko don ɗaukar fansar Usman, tana so ta zama wani abu ko don su Umma, sai dai ta ina za ta fara shine bata sani ba. A wannan dare bacci barawo ne kawai ya ɗauke ta, ba wai don ta yi niyyar yi ɗin ba. Da asuba ma sai hasashenta ta yi sallah, sai hasashenta ta yi sallah. Tana nan zaune tana askar har gari ya haske. Aisha ta tayar ta kai ta bayi ta yi fitsari da alwala. Kayanta na jiya bata dawo da su ba, babu ko hijab. Haka Hidayat ta cire nata ta ba ta saka ta nata sallar. Aisha, wani hali kuma kika ɗauko wanda ban koyar da ke ba? Kin san shi a ina da zaki makale mashi? Sannan wannan bakin ba hana shi zuba zance anyhow ba. Da fada take maganar, hakan yasa Aisha fara hawaye. Tsaki Hidayat ta kan ta ce, "Magana fa nake maki." Baya ta ja ta ce, "Mama, daddy ne fa." "Daddyn gidanku?" Kin shiru ta saboda knock da aka yi. Miƙewa ta sanya hijab ɗinta ta je ta buɗe. Coke na jiya ne da abinci a tire. Ajewa ya da muryarsa na Yarbawa ya ce, "Good morning, ma. My oga said I should call Aisha for him." Tun kan ya rufe baki, Aisha ta yi waje da gudu. Gyaɗa kai Hidayat ta ce, "Za ki dawo ki same ni." Amsa mishi gaisuwar ta ya juya ya fita. Oat ne sai bread da kuma omelette. Madarar oat ɗin a wani ƙaramin jug mai gare-gare, sai sugar cubes su ma a bowl daban. Ga fork da spoon da kuma tissue. Bismillah ta yi ta karya sosai ta ƙoshi kuma ta ji daɗin karin. Jiniyo ta ɗauko ta bashi nono. Tana nan zaune cikin saƙa da warwara. Ta ji maganar Aisha daga falo. Duk da bata ji nashi ba, amma yadda Aisha ke magana ta san da shi take magana. Miƙewa ta ta mai da waist bag ɗinta ta ɗaura a kwankwaso. Ta saka Jiniyo a baya tare da sanya hijab ɗinta suka fito. Zaune yake yayi relaxing bisa kujera, sanye da ƙananan kaya, tricota da armless black cotton shirt. Hankalin shi na kan system da yake operating, yayin da Aisha da ke riƙe da popcorn tana zaune daga gefensa tana surutu, sai dai gyaɗa kai kawai ko yayi murmushi. Daidai fitowar ta wanda ya ɗauki ringing. Ɗagawa ya kara a kunne ya ce, "What again?" Bata ji me aka ce ba, ya wani ɓata fuska ya ce, "Wait. Daddy, Daddy da you kept me at this country for long. Ba zan iya zuwa wani wuri ba kuma yanzu after all I didn't fucking care about his health or well-being." Daga inda ta ɗan duka tana jin tsawar da aka mashi wanda ya saka shi limshi idanu, sai kawai ya zare wayan ya kashe gaba ɗaya. A kausashe ya ce, "I see no reason da zan bi abin da kike so, man. He hate me and I fucking hate him more." Yana magana yana danna wayan da sauri ya kara a kunne, "Buy me a ticket of any available flight to Paris now." Ba tare da ya jira amsa ba ya kashe tare da wurga wayar kan kujera. Yana ji ana kira, sai dai bai sake kallon ko ta ɓangaren ba. Ita dai Hidayat a tsorace take da mutumin nan. Wani irin mafaɗaci ne wannan Allah, wannan Allah na. Ta ayyana a ranta, tsoron mishi magana ma take. In ka kula da kyau za ka ga yadda jikinta ke rawa. Da ƙyar ta iya cewa, "Ina kwana." Bai amsa ba, sai ta ɗauka baya jin Hausa, jin yadda yake turancin. Sannan ko yayi Hausar ma ba fita take da kyau ba. Ta sake cewa, "Good morning." Sai a lokacin da ya ɗago ne sai idanunsa suka faɗa cikin na juna. Janye nata ta tana jin kaifin idanun nasa a jikinta. Kwarjinin shi duk ya cika falon. Murya can ƙasa ya ce, "Morning." Ta ce, "Dama ina so ne in maka godiya bisa taimakon da kai mana. Ubangiji Allah ya raya zuri'a, Allah ya saka da alkhairi, ya sa a mizani." Lumshe idanunsa yana tuna Usman. Lokaci ɗaya yana mamakin yadda ta iya turanci, dan da turanci ta magana. Akwai abubuwa da suka ɗaure mishi kai a kansu, sai dai ba shi da lokacin saurara ko bincike tunda bai shafe shi ba. Kai ya gyaɗa mata kawai, wasa da fingers ɗinta ta shiga yi da yin feeling uncomfortable kan ta ce, "Mu za mu tafi, Allah ya biya da gidan aljanna." Aisha da bata san ya aka mata wanka ba, sanye da hoodie na kamfanin Nike purple color, ta yi roro da idanunta. Harara Hidayat ta zabga mata wanda ya saka ta miƙewa ta nufi Hidayat ɗin. Hankalinta hannunta ta kama ta ce, "Sai an jima." Suka nufi ƙofa abinsu. "Ina za ki je with these two little kids? Wani kam, are you in your right sense? How can you be so reckless about your kids' well-being? Do you really want them dead as Usman?" Maganar ya mugun dakarta, hakan ya saka ta tsayawa cak. Me yake nufi? Zuciyarta ya yi matuƙar zafi.
Ashe wani zai iya ganin laifinta akan yaranta? Yana ɗauka sakacinta ya saka kullum take cikin matsala? Bata ga laifinsa ba dan ba shine a shoes ɗin Hidayat ba. Bata ga laifin shi ba saboda bai san wace ce Hidayat ba. Hawayen da take zubarwa ne ta sa hannu ta share ba tare da ta juya ba ta ce, "I never wish anything bad to them. Na yarda akwai sakaci na wurin rasa Usman, sai dai ya zan yi? Ina zan je? Wurin wa zan je? Duk ban sani ba. Ba ni da kowa, ba ni da komai. Ta ya zan fara? Duk ban sani ba. Don Allah ka gaya min ta ina zan fara." Ta ƙarashe tana zubewa kan gwiwoyinta tare da fashewa da kuka mai tsananin cin rai. Idan ta tuna sanadiyar kare mata duka Usman ya tafi, sai ta ji kamar ta kashe kanta ta huta saboda ɗacin zuciya. "Who are you?" Ya watso mata tambayar yana kallon ta, fuskar shi da little bit tausayinta da ya fara kama zuciyarsa. Da ganin yadda take kuka, she is terrified and restless. Kasa magana ta sai kuka. Aisha na duke a gabanta tana goge mata duk hawayen da suka zuba. Hakan sai ya motsa zuciyar shi. Ganin kamar ba ta da niyyar amsa mashi tambayar yasa ya ce cikin cool voice ɗinsa, "I just want help and I cannot trust you with the work I'm gonna give you and in har baki gaya min wace ce ke ba." Ya yi magana yana mai da idanunsa kan system ɗinsa. Zafi zafi yake operating system ɗin. A hankali ya ji maganar ta cikin sanyi da karaya. Ta fara bashi labarin ta tun daga farko, yadda ta tashi ta ganta har zuwa kawo yanzu. Tun yana yin typing ɗin sauri-sauri har ya dawo a hankali a hankali. Da ƙarshe hannayen shi ne kawai zube bisa keyboard ɗin. Ya lumshe idanunsa, bai taɓa jin labari makamancin wannan ba. Yana tunanin nashi labarin shine mafi munin labari, ashe ba haka ba ne ba. Ashe nashi azabar kaɗan ne, shi namiji ne for that matter, gashi yayi building career ɗinsa, yayi kuɗi fiye da uban nasa. Ashe akwai mutane haka? What a world are we living in? Ya Rab. Duk wannan tunanin a zuciyar shi yake yi saboda kukan da take yi. Jin tsigar jikinsa yake a matuƙar tashi, har rawa zuciyarsa yake. Yarinya karama ce sosai, wace sa'anninta suna nan suna building career ɗinsu, but nata is already shattered. How can I help you? Fuskarta da ya kumbura ta share ta ce, "I want revenge." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, jin yadda ta yi magana daga muryarta za ta san har cikin zuciyarta abin da take nufi kenan. Da kaina nake so in bi ma Usman haƙƙinsa. Usman dead because of me. Usman ya tafi saboda kare min duka. How can I forget that? Kallon ta ci gaba da yi ba tare da ta kalle shi ba, ta sake cewa, "Ina so in nemi aikin yi ko wani iri ne wanda za a dinga biya na da wahala na. I want to study. I want to be a barrister ta yadda zan dawo rayuwarsu kamar da ramikiya." Limshe idanunsa yana nazari. He can't trust her with his kids, sai dai su Nura fa. Ya san su sarai, they don't want people from Nigeria, but bari ya bata chance. He loves her kids saboda wayansu da tarbiyyarsu. Can you nanny my kid as a job? Kanta ƙasa saboda idan har zai kalle ta, ita ba za ta iya kallon sa ba. Kai ta gyaɗa ta ce, "Insha Allah za ka same ni yadda kake so wurin baiwa yaranka kula da ta dace." Kamar ya ce mata they are not regular kids, rayuwarsu irin na Turai ne, saboda ko wata babu wacce ta taɓa yi a Najeriya a cikinsu, sai dai ya shiru. She said she can, then let's see. Waya ya janyo ya kira, "Patrick, I want to see you now." Ba a yi mintuna 30 ba sai ga Patrick ɗin. Already Hidayat ta koma ciki, cook ɗin shi aika kira ta. Kuɗi ya zube wa Patrick ya ce, "Take them to supermarket. They shall buy anything like komai na buƙata. She will be Nora and Farah nanny, so please guide her. You know their taste. From there you take her to immigration office for international passport and start processing her visa. We are living together." "Yes, sir." Patrick ya amsa tare da cewa, "Shall we go, madam?" Kai ta gyaɗa suka fice. Ta so ta ce mishi ko ta gode ne, sai dai fuskar shi tsoro yake bata. Rashin sakewar fuskar ta yawa, ga shi da I don't care attitude, don har suka fita ko Patrick din bai sake daga kai ya kalle shi ba. Da ɗaya daga cikin zafafan motocin shi suka fita. Ita dai a muzance take jinta, duk da hijab ɗinta babu abin da ya same sa, sai dai fatasa rayuwar nan da ta shigo ya fi ƙarfinta. Nani Allah andi yaron har nawa ne? Rayuwar ƙasar waje kuma ya zai kasance mata? Sayayya na fitar hankali Patrick ya sa matar ta yi mata. Suna da SPA a wurin, ya saka suka mata facial and body scrub. Da yake ta ce wa matar duk dressing da za a haɗa mata ba ta son mai bayyana tsiraici.
Sai matar ta mata haɗi masu kyau har da su suit, sai dai ba mai kama jiki ba, sannan da baby hijab ko belts. Har belts ɗin ma sai da ta koya mata different design na yafa su, saboda Patrick ya gaya mata yaran za su iya mata mugun raini idan ta je a yadda ta je, and they can deny her as nanny. Babansu kuwa bai taɓa turning against their decision ba. Kayan da ta je da su, Patrick ya sa aka watsar da su, har Junior sayayya shi daban aka masa. Ita akwati medium da kit ɗinsa ash na zamani, na Aisha medium na yara pink mai hoton Frozen, sai Junior wani jaka ne mai kyau har da carrier na yara wadda ake ɗaure su a gaban nan yasa aka saka masu, saboda ya san Turawa ba sa goyo kamar yadda mu muke yi. Man shafa, turaruka duk na matsakaita kuɗi yasa aka saka musu. Fitowa suka yi, Hidayat sanye da peach English gown da ta mata kyau sosai sosai mai dogon hannu. Gyalen ce mishi yafin 'yan ƙasar Oman, sanye da Junior cikin carriage ɗin ta gabanta. Hannunta riƙe da Aisha da bata canza daga kayan fara da Ra'id ya saka mata ba. In ka kalle su zaka ɗauka asalinsu masu kuɗin ne, kyawunta ya yi mugun bayyana duk da ramar da ta da kuma fatarta da ya duhu kaɗan. Immigration office suka je. Aka yi mata passport abinka da kuɗi, awanni 5 aka ba su za su karɓa. Patrick ya mai da su gida da sayayyar su, ya yi wa Ra'id bayani a waya. Dan ya riga da ya bar falon. Hidayat na ɗaki, sai dai har washe gari ko ƙofa ba ta leƙa ba. Abin da ya keeping ɗinta busy kuwa shine system da Ra'id ya aiko cook da shi da takarda da biro. Abubuwan da yaran suke so ne da waɗanda ba sa so. Yadda suke yin breakfast, lunch, dinner, school ɗinsu da komai, da ma duk nanny ɗinsu za ta bar aiki za ta documenting komai ta tura masa yadda next nanny za ta ɗaura daga nan. Tun yamma take abu ɗaya har washe gari nan ta fara sarewa. Da gani yaran nan ba ƙananan 'yan gata ba ne ba, irin su kuma ta tabbatar da will be rude, sai dai za ta yi haƙuri da komai saboda cikar burinta.